Kiwon su haka a bayan gari. To wani lokacin idan mai shanun ya kawo shanun yana kiwon su, kuɗi suka ƙare mar, sai ya kira dillali, sai ya ce a samo mar kuɗi. Shi kuma dillalin sai ya je wajen masu siya, sai ya karɓo kuɗi, amma da sharaɗin an tashi fidda shanun, wannan wanda aka karɓi kuɗin nashi shi za a saida wa shanu. Shine suke tambayar shin halaccin haka.
Yanzu ba a sai da shanun ba, ba sai Ai kamata ya siyan masa a lokacin.
Ba a saida ba.
Tunda an karɓi
Ba sai an ƙara kammala tira su ba kenan.
A'a, ai ka san akwai hanya biyu ce zai sa mutum ya baka kuɗi.
Eh.
Ko a saka su a cikin jarin asali na shanun. Ka gane? Mun siyo shanu miliyan 10. Za mu yi musu kiwon miliyan 5. In an gama kiwata su da miliyan 5 ɗin, za su kai miliyan 15. To kai ka ba da miliyan 5 na kiwo. Waccan riba da za a samu ta miliyan 5, in an tashi ga kasanka a ciki. Kaga ya zama ya yi sharika kenan, ya shiga cikin jari. Amma idan an yi mu'amala da shi ne ba akan shanun ba, akan kuɗinsa.
Eh.
An karɓi kuɗinka kaza, za a baka kaza. Kuma shi ƙa'ida ba a cewa za a baka kaza don sa iya mutuwa.
Haka ne.
Musulunci bai da yanzu ka bani kuɗin juya kuma in ce ribar da zan baka, zan bani miliyan 1 wa sun yan kasuwa suna wannan, ban miliyan 1 duk wata zan dinga baka 100,000. To ya kake da tabbas cewa duk wata aka samu 100,000 a miliyan 1? In an yi asara fa, in an mai da kuɗin fa ba a samu komai ba, in an faɗi fa? To shi yasa ba a cewa a musulunci ba na adadi kaza, sai dai percentage wanda zai iya ƙaruwa, zai iya raguwa. Ka gani?
Na fahimta.
Saboda haka yanzu mu mun siyo shanu na miliyan 10, amma shanun nan ramammu ne, sai an musu kiwo sun cika. Kuɗin kiwon da za su ci miliyan 5 ne. Ka kawo miliyan 5, kai ka shigo ta a kan miliyan 10 nan tamu, kai ka ɗora biyar. Yanzu idan aka kiwata su, an kashe, an siyo su miliyan 10, an kashe musu miliyan 5, kaga ya shiga cikin uwar kuɗi, kuɗinsa ya shiga cikin uwar kuɗi. To ribar da aka samu za mu baka kaso kaza. Amma aka ce kawo kuɗi kaza za mu kiwo, za mu dinga ɗora maka kaza a kai. Kaga yanzu ya ba da kuɗi ne shi na ruwa, saboda akan kuɗinsa ake magana, ba wani abu ya siya ba, ba wani abu aka siyan masa ba.
To su ba kuɗin suke ɗorawa ba, shanun ake alkawarin za a saida mar in an fito da su. Shi yanzu ya ba da bashi ne, idan sun kammala aka kawo shanun to ba wanda za a kawo ya.
Ai ba a yin bashi da sharaɗi, ba a yin bashi da sharaɗi, ba abin bai'un wa shartun.
Na. Sharɗin, na.
Yanzu in ce zan baka rancen kai Alaramma, na ji an ce a gidanka kana da wata 'ya Alaramma, ita ma ta dace Ƙur'ani, to zan baka rancen 100,000, amma in ka tashi aurenta ni zaka ba. Kaga ai na ɗaure ka. Ko?
Gaskiya.
Ko kuma zan baka kuɗi za ka yi kasuwanci, amma kuma dole in ka tashi ni za ka siyarwa. To in ka samu wanda ya fi ni farashi fa, kaga na ɗaure ka. To musulunci ba san a sa bai'un wa sharɗin. Saboda haka za su sai dai a koma wancan da na faɗa cewa su bayar da kuɗi su zama sun shiga cikin jari, amma ba za a sa sharaɗin cewa lalle sai za a siya musu ba. Kaga za a siya musu, dole a yi musu arha saboda akwai kuɗin sa. Su ma za su ce ba mu muka ba kuɗi kuka kiwon ba, dole ku siyan mana kaza.
Gaskiya haka ne.
Sannan ko kuma an samu wanda ya fi su farashi ma, dole dai gurin su za a dawo.
Ba za a saida wancan ba.
Ba za su to wannan sharaɗin shine za a rushe shi.
Sauran gata mala, wata tambaya. Wani kasuwanci da na gani shi kuma makamancin irin wannan. Sa aka siyo 100,000. Sai aka ba makiyayi ya kiwata a matsayin 100,000 aka sayi sa. Shekara ta zagayo sai aka sai da san 200,000. Kasuwancin da suke yi, wannan 100,000n uwar kuɗin suna nan. Wannan ribar da mai kiwon da mai kuɗin ake rabawa. Me halaccin haka?
Haka ne dama ai.
Gaskiya ne.
Shi ne ai muka faɗa kai da kuɗi da ka zo tun ɗazu da aka fara karatu da ka ji wannan. Shi ne sharikatu mudaraba, kai ka ƙware a kiwo amma ba ka da sa. Ni kuma na da kuɗin da za a siyo sa ban iya kiwo ba. To sai in siyo san 100,000 baka, je ka kiwata shi, ribar da muka samu a ciki sai mu raba, ni da kuɗi za a bani kaza, kai da kai kiwo za a baka kaza. Shi ne an yi bayanin wannan ai.
Alhamdulillah.
Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaram kallah, kamar magana da kai ta wa dirham a dirham wa dirham ina kamar kuɗi da kuɗi.
Eh.
Ya kuma haka canji fa?
Ai shi izaktalafa al-ajnasu fabi'u haythu shi'tum.
Na.
Kamar kuɗin Saudiya da kuɗin Najeriya ai ba jinsi ɗaya ba ne. Kamar kuɗin Dubai da kuɗin Najeriya ba jinsi ɗaya ba ne. To wannan ana iya canjin su ɗaya fi ɗaya yawa. Amma yanzu za ka zance kana da tsohuwar 10,000, sai ka zo wajen ɗan canji kana son sababbin kuɗi don sun fi ɗaukan hankali a wajen zance. Da ka ba mace 5,000 tsofaffi, 10,000 tsofaffi, 5,000 sababbi sai sun fi burge ta. Yawwa, ta gansu ba kari ɗin nan, mara karin nan sun fi burge ta. To wasu sai ka zo wajen neman marasa karin, sai a ce maka to 11,000 za ka bayar a baka 10,000 marasa kari. To wannan shine riba, saboda kuɗin ɗaya ne, da kuɗin Najeriya da kuɗin Najeriya duka ɗaya ne, ba su da bambanci. Kuma wajen kashewa farashin tsohon kuɗi da sabon kuɗi ba su da bambanci a wajen kashewa. To wannan shine riba take shiga. Amma kuɗin Nijar da kuɗin Najeriya da kuɗin Dubai da kuɗin Najeriya da na Amurka da Najeriya da na Turai da na Najeriya da na Saudiya da na Najeriya, wannan an zo canji izaktalafal ajnas, idan jinsin daban-daban ne, fabi'u haythu shi'tum iza kana yadan biyadin. Ku siyar duk yadda kuka ga dama, amma fa ai hannu da hannu. Yasa baka taba ji dan canji yayi asara a Saudiya ba, saboda hannu da hannu ake. Yana nan ya sa gilas, ya sa sarraf a sama. Ka zo ka miƙa dala 100, ya buga maka, ya turo maka, ya miƙa maka riyal. Ba wani wanda zai shiga tsakani.
To akar makalla, kamar misali ina Kano, wani ya fita kawai muna harkar canji da shi, ya turo ya bayar akan kaza, ni kuma mai transfer da kaza.
Taransifa shi yana da sauƙi, kamar yadan biyadin ne.
Ya to shi ma duk ya na'am.
Yawwa, an dai har taransifa an tabbatar cewa tunda shi ma ba zai saka maka kuɗin ba sai ya ji cewa an fara, sai ya ji alert.
Sai haka.
Tunda kowa yana da manajan bankinsa cewa to ya shigo, sai ya ce ya shigo, sai ya ce to sakan masa nawa. Dama za a yi babban transfer sai kowa ya gaya manajan bankinsa cewa akwai kuɗi da za a yi transaction da za mu yi da wani, zai saka min dala miliyan 1, kai kuma ka saka masa naira miliyan 70 ko miliyan kaza.
Gaskiya ne.
To kaga ya yi daidai, yana jin abin ta shiga shi ma sai ya saki. To inda rigima take shiga ta canji, a kawo kuɗin haka a leda, wani ya kawo dalarsa haka sai a ba a ce ina zuwa, to wani sai ya tsere da ita. Ko wani ya zo ya samu wani ya ce ina da dala, ina da dala ta kai ta miliyan 1, shi kuma sai zaga wajen yan canji, kai akwai dala ta miliyan 1, kawo kaza, kai kawo kaza, kai kawo kaza, kai kawo kaza, kai kawo kaza. Ba banki, babu, a ɓoye a ɓoye ake abin, saboda dala dama watakila ba ma ta gaskiya ba ce, shi ma ba zai so a ce dalarsa ba ce.
To akar makalla, kamar ƙaramin ɗan canji.
To a nan ne za ka ga sai ka ga ɗaya ya ɓata, ko a ce dalolin sun ɓata, ko a ce kuɗin da aka tattara na mutanen an ba wani ya gudu da su. To nan sai ka ga 'yan canji duk kowa ɗaura hannu aka. Amma da zuwa ake yi da dalar a zazzage ta a gaban kowa, ga mai dala ga mai naira, haka annabi yake so a yi. Dalar ka ta nawa ce? Dalar ka guda nawa ce? 1,000 ce. Nawa kuke canjin dala? Dubu kaza. To gashi gashi, yadan biyadin, ha'an wa ha.
Abin da ake wani abu na biyu, misali kuɗi na ni kuma ƙaramin jari ne, mai dala ya zo a ofishina ya kawo dalar sa, ni kuma na ce masa ya zauna ina zuwa.
Ta yi kaji matsalar, zauna ina zuwan nan.
Na je dan so kuɗi, amma a kuɗin kamun min bashi na ci riba tun a can. Na zo na sallame shi ya tafi.
Ai shine muka ga 'yan canji wannan da suke shine haramun.
Na'am, yawa, to wannan ana yi shi.
Idan misali ina da dala zan iya canzar da mutum dala ta 100,000, sai mai neman canjin miliyan ya zo. To ka gane, to sai in canza masa iya wanda nake da shi. In ce je ka kuma can can can, shi kuma zai canza maka ta kaza.
Na'am.
To amma haɗama sai in ce ina zuwa ina da ita, sai ka zagaya ba ni dala, ba ni dala, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni. To an tattara, an tattara ina a nan ne da an samu ero sai kaga an faɗa rami, saboda duk an yi abin bawa yadan biyadin. Shi kuma ana yadan biyadin, ribar raguwa za ta yi, sannan hatsarin raguwa zai, sannan kuma ba za ka taɓa jin ana rigima a kasuwar 'yan canji ba, sannan kuma mutane da yawa za su rasa aiki. Waɗanda ka faɗa ɗin wani ma bai da kokobo.
Duka akwai.
Yawwa, zai tari mai dala ya karɓa, ya ce zauna a nan, ya tafi wajen mai naira ya ce zauna a nan, ya karɓo na wannan ya kai ma wannan, ya karɓo. To shi a tsakanin nan Nan zai samu abin da zai ci ya sha. To in aka koma na shari'a yadan biyadin, to shi ba zai samu komai ba. Da haka sai ya ce ai ko ka ce yadan biyadin, sai ya ce ina. Mun taɓa yin lacca a Wafa ni da Sheikh Jafar, Allah ji kansa, akan yan canji, akan wannan matsala aka tashi, ba a gama lacca ba aka tashi da musu. Suka ce an aka ce za a bi wannan ka'idar, mafi yawan 'yan kasuwa da suke gurin sai dai su daina kasuwanci. Muka ce aiko dole abu Allah da manzansa da a zauna lafiya. Yawwa.
Kamar lamuni, ciniki na lamuni. Tun da ya ba kaya tirela ɗaya, kuka yi ciniki da shi kuma ba ka biya kuɗin ba, amma ya lamunce maka in ka sayar ka bashi, kai kuma sai ka samu riba mai yawa a wajen ciniki, ko kuma ka samu asara. Ya mutum zai fi zama?
Ai shi muka faɗa, baka na aka yi sharikatu abdan. Eh, baka na aka yi sharikatu abdan. Sharikatu wujuh. Sharikatu wujuh ce wannan. Kai ka kware, ka san mutane, shi bai san mutane ba. Zai iya maka lamuni ya baka tirela uku na shinkafa, ka je ka siyar. Tunda an ce lamuni damin, wani ya tsaya maka cewa a bawa ne, in ba a samu a hannunsa ba ni zan biya. Dama sai ka zo da mai lamuni. In kuma kai aka yi wa lamunin, ko kuma wani ne ya maka lamuni, ce a wane ne ba shi ba matsala, ka yadda in ba shi, eh, to in an samu matsala, shi da ya ce ya yadda a bayar, kansa za a dawo.
Shi wannan muna yi tare, ina masa shi ma yana mun. Zai iya ban kaya ba kuɗi, zan iya ba shi kaya ba kuɗi.
Shi ne nake gaya maka, wannan ai kasuwanci ne na bashi. Ya baka kayan bashi ka siyar ka kawo masa kuɗi, ko ya baka dillanci ka nemo mai siya. Idan bai baka kayan ba ya zama dillanci, in ya baka kayan kuma ya zama lamuni. Ka san wani ba zai baka kaya ba, amma zai ce ga su a shago na, je ka nemo mai siye, in ya siya kaza zan baka kaza. To wannan simsar kenan. In kuma ya yadda ya baka kayan, ka ɗauka ka kai naka sitan ko ka kai naka gidan ko ka tafi da shi ka kawo kuɗin, to shine wannan ya baka bashi kayan, in ka siyar sai ka kawo masa kuɗi, in baka siyar baka kawo masa kayansa, in sun bata kuma ka biya tunda suna hannunka.
To da adadin kaza ne malam? Da adadin ₦10 ne a sayar ₦15 biyar.
Ai ko 1000 za ka siyar, inda ya ce maka in na baka tirela ɗin nan akan miliyan 8, shikenan sai ka je ka siyar miliyan 20, 8 za ka kawo masa.
Haka ne.
Ko ka siyar 100 ma, 8 za ka kawo masa, tunda shi ya baka. In ka ji an ce 7 kuma ka da kayan. To mu da sallah lokacin.